على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda shine ya dace da 22 ɗin ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Ar-Rum, wanda yau za mu tashi da taimakon Allah aya ta 42 ko? Insha Allah. Na'am, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله، إنه لا يحب الكافرين.
Bayan Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani dangane da sababi da dalilin da ya sa wato ake wa mutane azaba, suke fada cikin matsi da fari, shine saboda abin da hannayen suke aikatawa. Yace li yuziqahum ba'd alladhi amilu, ay uqubata ba'd alladhi amilu min adh-dhunubi. Allah yana ɗanɗana musu azaba saboda wani abin da suka aikata na zunubi a rayuwarsu, la'allahum yarji'una, ko dan sa koma su bar kafirci su koma musulunci. Qul, ga ya musu ya Muhammad, siru fil ardi, ku tafiya a cikin ƙasa, fanzuru, ku duba, kaifa kana aqibatul ladina min qabl, yaya ƙarshen waɗanda suke gabaninku ko kafin ku. Min qablu ana nufin min qablikum, litaraw manazilahum wa masakinahum khawiya. Idan kuka yi tafiya za ku ga masaukansu da gidajensu sun zama kufai, ba kowa. Tuntunin Allah ya halakar da su, ya yi maganinsu. Kana aksaruhum mushrikina, mafi yawa daga cikinsu mushrikai ne. Kanu mushrikina wa uhliku bi kufrihim, sun zama mushrikai ne, aka halakar da su da kafircinsu. Fa aqim wajhaka lid-din al-qayyim, ka tsayar da fuskarka, ka miƙe zuwa ga wannan addini miƙaƙƙe. Addinul Qayyim ana nufin addinul mustaqim, wa huwa dinul Islam. Allah yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan addinin musulunci. Min qabli an ya'ti yawmun la maradda lahu min Allah, kafin wata rana ta zo, ita ce ranar tashin alƙiyama, wanda ba wani mutum ɗaya da ya isa ya juyar da wannan ranar tashin alƙiyama.
Ma'ana la yaqdiru ahadun ala raddihi min Allah, ba wanda ya isa ya hana faruwar tashi alƙiyama ko juyar da ita. Yawma idhin yasaddaun, wannan rana ita ce ranar da za ga mutane sun watse. Yasaddauna ai ana nufin yatafarraqun, za su watse, za su baje. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangare aljanna, wani ɓangaren a cikin wuta. Man kafara fa alaihi kufru, duk wanda ya kafirce to kafircinsa yana kansa, ai wa bala kufri, azaba da bala'i na kafircin yana kansa. Wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun, wanda ya aikata aiki, to duk wanda ya aikata aiki yana cikin mutanen da wato sun yi wa kansu shimfiɗa, shimfiɗa mai kyau. Yuti'una al-madaji'a wa yusawwuna fil qubur, sun yi wa kansu shimfiɗar da za a yi musu shimfiɗa a cikin kabari, za su zauna lafiya da mala'iku, kuma Allah zai musu sakayya ta ƙwarai saboda sun yi aiki salihin aiki. Man amila salihan falinafsihi, wanda ya aikata aiki mai kyau ya yi don kansa, ko fali anfusihim yamhadun liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati min fadli. Allah ya yi haka ne don ya sa kai ga wanda suka yi imani suka aikata aiki daga falala ta sa. Ibnu Abbas ya ce liyusibahum akthara min sawabi amalihim, Allah zai yi mutane sakayya sama da ladan aikin da suka aikata. Innahu la yuhibbul kafirin, yanda sha'ani yake shi Allah baya son kafirai masu ƙetare iyaka. Wannan su ne ayoyin da Allah tabaraka ta'ala ya yi su a matsayin umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kawo su a matsayin umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma nan umartan bayansa da su gaggauta istiqama, su yi sauri su samu tsayuwa akan hanya ta ƙwarai ta ɗaƙar Allah da biyayya ga Allah. Faqim wajhaka lid-din al-qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah. Ana nufin ranar kiyama, ka tsaya ka tsaya kai addini kafin ranar kiyama ta zo. Idan Allah ya yi nufin kiyama za ta faru, to ba wanda ya isa juyar da kiyama, shine la maradda lahu min Allah. Kuma tuntunin Allah ya riga ya kasa kiyama, yawma idin yasaddauna ne, za a raba mutane su watse, wasu aljanna wasu a wuta. Kai ƙoƙari kai aikin ƙwarai don ka zama cikin masu shiga aljanna. Duk wanda ya kafirci, kafircinsa yana kansa. Wanda ya aiki na ƙwarai, shi ya yi wa kansa shimfiɗa, ya tanadar wa kansa alheri. Kenan dai kowa zai je ya biya Allahnsa da kansa. Shi dai Allah zai yi mutane sakayya mujazatal fadli alhasanatu bi ashri amsalha, sakayya ta falala, sakayya ta girma. Ka aikata aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, ka je ka tarar da ninkinsa guda 10, har ma zuwa ninki 700, ila 700 dhaif, ila ma sha Allah. Amma shi Allah baya son kafirai kuma baya son kafirci, shine innahu la yuhibbul kafirin. Da haka ku yi aiki na ƙwarai, kar ku shiga layin kafirai, kuma kar ku shiga layin waɗanda Allah baya so. Allah na masu Allah mai ci.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah madaukin sarki ce wa min ayatihi an yursila riyaha mubashirat. Daga cikin ayoyi ne na Allah ya aiko da iska, ko ka ce iskoki, jam'in iska, ko iskokai ana nufin aljanu, amma dai iska ana nufin iska kala-kala, mubashirat, wanda waɗannan iska albishir ne, tubashiru bil matari, suna yin albishir da saukar ruwan sama. Kafin ruwa ya zo sai iska mai sanyi ta zo, wannan sunan ta iskar mubashira, iska mai albishir ɗin ga ruwan sama yana zuwa. Kenan iskar da take zuwa mai sanyi kafin ruwan sama ya sauka shine ake nufi wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin bayna yaday rahmatihi, mubashirat afwan, wa liyudhiqakum min rahmatihi. Allah kuma yana turo iskan ne don ya dandana muku daga rahmarsa. Ana nufin ni'matul matar, ni'imar ruwan sama. Za ku samu khasba, yabanya, amfani ya tsiro ya kore shar, dabbobi su ta tsalle su fita kiwo, kaga sun ci sun ƙoshi, zuwa azahar sun ƙoshi, gari ya yi kyau, bishiyoyi sun canja kama, sun yi kore shar, iska tana kaɗa su, ganye yana daɗa hauhawa. Duk wurin da ruwa ya daka sai ga yana ƙoƙarin tsiro, shi ma yana fidda arzikin da Allah ya masa. To yana cikin ayoyin Allah ya rinka aiko muku da irin waɗannan iskoki waɗanda albishir ne na saukar ruwan sama, kuma da kun gansu ana nufin a baku rahama ne, wato shine ruwan sama ɗin. Walitajriyal fulku bi amri, kuma in an samu ruwa da yawa kogi ya sha, to wannan iska kuma in Allah ya kaɗo ta, ba amfaninta kaɗai ta yi albishir ɗin saukar ruwan sama kaɗai ba. Walitajriyal fulku bi amrihi, jiragen ruwa manya-manya alfulk suna gudu da wannan iska suke amfani da umarnin Allah su bi. Masana suna cewa irin waɗancan jirage a da, wato iskar da Allah yake sakowa tana taimaka musu wajen gudu da tafiya, kamar yadda iskar kan ruwa ta fi iskar fako ƙarfi, yanzu sai ta hamɓarar da jirgi ta kifar da shi. Me yasa iskar kan ruwa ta fi iskar fako? Shine iskar fako, iskar fili, ai akwai bishiyoyi suna rage mata pressure, akwai gini yana rage mata ƙarfi, akwai mutane in iskar ta bugo suna rage wa iskar ƙarfi, akwai shuke-shuke da suke rage wa iskar ƙarfi. Amma iskar da take kan ruwa ba abin da ya tsare ta, da haka duk abin da ke saman ruwan nan za ta iya hamɓarar da shi. To sai Allah cikin hikimarsa sai ya sako wannan iska yana taimakon masu tuka jiragen ruwa manya-manya, sai su rinka bin inda iskar take tafiya, sai su ta tafiya. Shine walitajriyal fulku bi amrihi. Abu na uku, walitabtagu min fadlihi, dan ku nema daga falalarsa. Menene falalarsa? Ku hau jiragen nan ku yi tafiya, litatlubu min rizqihi bitijara, ku nema daga arzikin Allah da kasuwanci, Fil bahr, a cikin wannan kogi, wala'allakum tashkurun, dan ku gode wa Ubangijinku, shine rabbu hadhihi ni'ma ko rabbu hadhihi ni'am, ubangijin waɗannan ni'imomi gaba ɗaya. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat. Allah ya ce hakika mun aiko kafin kai wasu manzanni zuwa ga mutanensu. Faja'uhum, suka zo musu, bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu, sune addalalatu alwadihatu ala sidqihim, dalilai da suka fito fili karara da suke nuni akan cewa waɗannan annabawa suna kan gaskiya ne. Fantaqamna min alladhina ajramu. Allah ya ce sai muka yi azaba ga waɗanda suka yi mujrimanci. A nan muka yi azaba ga waɗanda suka ƙaryata annabawa. Fantaqamna daga intiqam ne, ai azabna alladhina kazzabuhum, muka yi azaba ga waɗanda suka ƙaryata waɗannan manzanni. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce hakki ne akan mu mu taimaki mu'minai masu imani, mu ƙarfafe su, in ja'uhum min al'azabi, mu kuɓutar da su daga azaba. Wannan akwai bishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shine zai yi nasara a ƙarshen gwagwarmaya akan abokanan gabansa. Imam Hassan al-Basri ya ce ma'anar wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ya ce hakki ne a kansa ya kuɓutar da mu'minai masu imani tare da manzannin daga dukkan azaba da Allah ya kaddara zai samu kafirai suka karyata Allah. Ma'ana idan Allah ya saukar da azaba, to zai kuɓutar da annabawa, zai kuɓutar da muminai. Ya ce wa kana haqqan alaina, hakki ne akan mu taimaki muminai, mu kuɓutar da su daga dukkan azaba da muka ainihin wato saukar musu. Hadisi ya zo daga Abu Darda'i, riwayar Imam Tirmidhi a cikin Babul Birr was Sila, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin yaruddu an irdi akhi, babu wani mutum musulmi da zai ba da kariya akan mutuncin dan uwansa, illa kana haqqan ala Allah an yarudda anhu nar jahannama yawm al-qiyamah. Face hakki ne akan Allah sai ya kare wannan bawa da ya kare mutuncin dan uwansa a duniya, ya kare shi daga wutar jahannama, Allah bai zai kona shi ba. Sai annabi ya karanta wannan aya, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wato hakki ne akan mu mu taimaki mu'minai. Waɗannan ayoyi da Allah ma ya karanta mana suna yi mana bayani akan wato irin ni'imomin da Allah yake wa bayi wanda ba sa karewa. Yanzu ka duba iska, wani zai ɗauka kawai idan ya ga iska tana zuwa ba ta da wata ma'ana. Duk lokacin da ka ga iska, kowace iska ne da sunanta kuma da ma'anar fa zuwanta. Allah ya ce iskar da ake saukan muku in dab da ruwan sama mai ɗan daɗi mai sanyi, ka ji ga wata ma irin ta tana ɗan tahowa, wataƙila ko an yi ruwan sama ne a gyambo ko kuma za a yi. Allah ka ba mu ruwa mai daɗi, mai amfani, mai arziki a ciki. To irin waɗannan iska a ji daɗi, a sha, ta kori sauro, gari ya yi sanyi, kuma ashe albishir ne baina yadai rahma ce, nan gaba ga rahmar Ubangiji shine maji'ul ghaisi aqibaha, mamakon ruwan sama da zai zo a gurbin wannan iskan, tana wucewa sai ka ji gari ya fara jikewa. Ruwan sama, Allah yana saukar da ruwan sama ne liyuhil ibada wal bilad, don Allah ya raya bayi ya kuma raya gari. Ashe samun ruwan sama rayuwar gari ne, samun ruwan sama rayuwar bayi ne na Allah. Ashe ba shi kaɗai ba, ita wannan iska tana taimakawa Wajen gudanar da manya-manyan jirage da suke dakon kaya ƙasa da ƙasa. Ashe iskar tana musu amfani. Allah yana gudanar da waɗannan jirage ne da wannan iska, ba wai da ƙarfin direban jirgin ba. Wali tabtagu min fadlihi, ku hau waɗannan jirage, ku loda musu kaya, ku shiga ruwa, fi tijarati wal ma'ash, dan kasuwanci da neman abin da za a ci, daga tafiya da kuma tafiya daga gari zuwa gari, ƙasa zuwa ƙasa. Duka wannan gaba ɗaya Allah ya muku ne don ku gode masa akan ni'imomin da ya muku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da ƙarshe Ubangiji ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai mun aiko da wasu manzanni irinka ga al'ummominsu, suka zo musu da hujjoji bayyanannu, amma aka samu wasu suka musu taurin kai suka ƙaryata su. Take Allah shi kuma ya ce fantaqamna min allazina ajramu, muka yi azaba ga waɗanda suka yi kafirci suka ƙaryata annabawansu da manzanni. Aka rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ko da wasu sun ƙaryata ka, to ai wasu manzannin sun zo kafin kai, su ma an ƙaryata su, ba sabon ba, ba kai aka fara ƙaryatawa ba. Daga cikin mutane akwai waɗanda suka ƙaryata manzannin da suka zo musu tare da sun zo musu da bayanai da hujjoji da dalilai da ke nuna gaskiyarsu, amma duk da haka suka ce ƙarya annabawan suke. Allah maɗaukin sarki cikin sunnarsa take yake ɗaukan mataki ga duk waɗanda suke ƙaryata annabawan nan, kuma take yake kuɓutar da muminai. Don haka ya rarrashi manzon Allah, ko da irin wannan abin ya faru a cikin al'ummarka, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, hakki ne gare mu za mu taimaki masu imani wanda suke tare da kai. Ay haqqun awjabahu ala nafsihi alkarima takarruman wa tafazzula. Imam Ibn Kasir ya ce hakki ne Allah ya ɗora wa kansa dan karamci da falala, ba wai dan ana yi wa Allah dole ba. Yace sai ya taimaki muminai, kamar yadda ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya rubuta a karan kansa lalle zai yi jin ƙai, zai kuma yi taimako. Allah rama ci gaba. Allahu alladhi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء، فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatusiru sahaba. Allah shine yake aiko da iska, fatusiru, fatusiru, ku kula, ba fatusiru da sinun ba ne, Fatusiru da sa, sai wannan iska kuma sai ta rinka watsa, shine tusiru sahaban, ta rinka watsa hadiri, tunshirhu kenan. Kamar ana daɗa mana bayani cikin amfanin wannan iska da Allah yake korowa bayan albishir ɗin ruwan sama, bayan amfani da ita da masu jirage na ruwa suke yi, sai Allah ya daɗa ce mana shi ne fa yake turo mana da iskar da take raba mana hadiri, wani ta kai shi Kamaru, wani ta kai shi Ghana, wani ta kai shi Chadi, wani ta sauke shi a Amerika, wani ta bar shi a Gombe, wani ta tura shi Lagos. Wannan aikin division ko dividing na wannan hadiri, iska ce take kakkasa hadiri ta baza shi a duniya, ta baza shi a duniya, ya rinka kaiwa inda Allah yake so a kai shi. Duka waɗannan ayoyi jama'a ayoyi ne na aƙida da suke nuna mana fa lalle Allah shi yake mana komai. Fa yabsutuhu fi samai kaifa yasha. Wannan iska sai ta shimfiɗe wannan hadiri a sama kaifa yasha, yanda Allah ya so. Allahu akbar. Yanda Allah ya ga dama, kaifa yasha. Wani lokacin iskar za ta ɗauki hadiri sai an yi kwana 2 ana tafiya, ba je inda ake so, ba je kaifa yasha ɗin. Wani lokacin iska tana dakon hadiri ce ta tafiya da shi a sama, sai kwana 3 ba a je kaifa yasha ɗin ba. Kai sama da haka ma, ta je ta sauke alaman ya sha'u ga wanda Allah ya ga dama ya ce a kai masa wannan ruwa. Ruwan da ake samu, ku ga an yi ruwa a unguwar Akwai ba ba a tashan Magarya. Allahu alladhi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha'u ne take aiki. Kaga an zabga ruwa a Gombe, in ka shigo garin Kumo sai kaga shiru gari a bushe. Allahu alladhi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha'u ne take aiki. Allah ne ga dama mala'ikan raba ruwan sama, Allah ya ce da shi ayi ruwa a wuri kaza, wani wuri kuma kar ayi. Wani lokacin a unguwa ɗaya sai a raba ta gida biyu, rabin unguwar an yi ruwa, rabin unguwar kuma ba a yi ba. Wa yaj'aluhu kisafan, wannan iskar sai ta mayar da wannan hadiri kisafan, wato guda-guda, shine qita'an, guda-guda, mutafarriqa, a rarrabe, shine wa yaj'aluhu kisafan, a rarrabe. Kaga wani hadiri tum a can, tum a can, tari guda, tari guda, shine kisafan, kisafan, ma'ana qita'an mutafarriqa. Fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, sai kaga take kaga alwadaqa. Alwadaqa ana nufin ruwan sama yana fita daga tsakanin wannan hadiri din. Fatara alwadqa yakhruju min khilali, sai kaga ruwa yana fitowa ta tsakanin wannan hadirin ko cikin hadirin. Min khilalihi ana nufin min wasatihi, a tsakiyarsa. Fa idan asaba bihi man yasha'u, idan ruwan nan Allah ya kai shi ya taba wanda Allah ya ga dama, idan wannan alwadaqa din, alwadaqa shine almataru, idan ruwan ya kai ga wanda Allah ya so ya kaiwa min ibadihi, cikin bayinsa, idahum yastabshiruna, sai kaga suna ta farin ciki da bushara, ana cewa walhamdulillah yau an samu ruwa, kai malam ya ruwa, kai alhamdulillah, kai mun gode wa Allah gari yayi sanyi, mun gode wa Allah za mu tafi gonar shuka, mun gode wa Allah dabbobi suna ta tsalle suna jin daɗi. Idahum yastabshiruna kin.
Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisina. Allah ce duk da cewa sun kasance su mutane kafin ruwan nan ya sauka gare su, min qabl an yunazzala alaihim min qablihi lamublisina, sun ɗauke tsammani kafin Allah ya sauka musu ruwan sama. Wani lokacin mutane sun cire tsammanin ma za su samu ruwan, kawai sai Allah kuma ya saukar da ruwan sama. Kenan la mublisina ana nufin la'aisina, suna ɗauke tsammani, suna ganin ma cewa su kan ba za su samu ruwa ba. An gane wannan ko? To a nan gurin haka Allah yake, kun ɗauke tsammanin ba kwa so, sai kuma ya saukan muku da ruwan. Allah ce fanzur ila asari rahmatillah, duba zuwa ga ainihin wato kyakkyawan tasirin rahamar Ubangiji a bayan ƙasa idan ruwa ya sauka. Fanzur ila athari rahmatillah, bayan ruwa ya sauka duba ƙasa kaga tasirin rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inda in ƙasa ta jika ta ƙoshi ba sai an ce kai bayani ba, zaka ƙasa wato tana nuna alamar ni'ima da kanta. Imam Muqatil ya ce atharu rahmatillah ay ni'matahu wa huwa an-nabt, shine tsiro. Haka kawai kaga ƙasa tana ta bunkudowa, tafasa tana fitowa, ciyawa tana fitowa, dabbobi suna ci, tsuntsaye suna ta yaga. Fanzur ila athari rahmatillah kaifa yuhyi al-arda ba'da mautiha, yaya Allah ya rayar da ƙasa da wannan ruwa da bayan ta mutu. Inna dhalika la muhyil mauta, lalle wannan da ya raya ƙasa bayan ta bushe ta ƙeƙashe, to ku lalle mai iya raya matattu ne. Ma'ana anna dhalika alladhi yuhyi al-arda la muhyil mauta, in dai kun yadda Allah yana raya ƙasa bayan ta mutu, to ku wallahi shi ma sai ya raya matattu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, wato Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai da komai, babu abin da ya gagari Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran, Allah ya ce idan muka sauka musu da iska mai sanyi, mai sanyi, sanyin da har ya kai ga ya ɓata amfanin, in sanyin yayi yawa wa iska, in iska ta zo da sanyi da yawa wanda har fa afsadati zar'a, ta ɓata amfanin gonan, fara'auhu musfarran, kaga ciyawar ko shukan ko amfanin ya canja kala, yayi wani fatsi-fatsi, da kore ne amma ya fara jaja-jaja. Allah ya ce da za mu aiko da wata iska ta shafe wannan amfani, da yana kore sai kuma ya fara yin jaja-jaja, lazallu min ba'dihi yakfuruna, lazallu shikenan za su kasance min ba'dihi bayan wannan wato jajajajen da yi, sai kuma kaga sun dawo suna kafircewa Allah. Abinda aya take nufi, idan amfanin gona yayi akwai lalacewa da yake yi, yayi ja, to wannan jan ba shi ake nufi ba a nan, ba lalacewar amfani yayi ja ya lalace yankwanan nan ba, ba shi ba. A'a, idan amfani yayi kore, ya sha ruwa yayi kore yayi gaba, idan nunarsa ta zo sai Allah ya aiko wata iska sai ta rinka busa wannan masara, sai ta rinka yin jaja-jaja, ganyen yana jaja-jaja, jaja-jajen na nuna ne, jan nuna ake nufi. Wala in arsalna ruhan rihan fara'ahu musfarran ladhallu min ba'dihi yakfurun. Idan muka saukar da iska ta hura amfaninsu, barkwanansu ya fara yin jaja-jaja, ya fara nuna daga kore ya yi ja, tattasansu ya fara jaja-jaja, tumatir ɗinsu, wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran, tattasansu ya nuna, tumatir ɗinsu ya nuna, tarugunsu ya nuna, shambansu ya nuna, masararsu ta nuna, saboda iskar da Allah ya turo ta shafi wannan amfanin.
Hali irin na ɗan adam, lazallu min ba'di yakfuruna, kawai sai kuma su kasance bayan wannan sai su zamanto suna kafircewa, wato sun manta da wannan ni'ima da Ubangiji ya yi musu tabaraka wa ta'ala. Da sun yi farin ciki, sun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fassara ta farko kenan. To idan muka ɗauki wancan kuma ta asara, amfanin gona yayi kyau, yayi kore, ana cikin farin ciki, ana cikin jin daɗi, sai Allah ya kafe ruwan, sai ya turo wata iska tana kuran shi, sai ya bushe, sai ya yi jaja-jaja kawai. Lazallu min ba'dihi yakfurun, sai mutane su kasance bayan wannan iska da ta zo, asarar da ta same su, amfanin gonan bai nuna ba, ganye yayi ja bai yi goyo ba, tumatir yayi ja bai yi ɗa ba, tattasai yayi ja bai fitar da fure ba, masara ta yi ja ba ta yi goyo ba. Lazallu min ba'di yakfuruna, kawai sai su kasance bayan wannan suna kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar ya suna butulcewa Allah. Ha, jiya ba Allah ya ba ku ni'ima kuna gode masa ba, yanzu dan ya dora muku jarrabawa, dan asara ta same ku, shikenan sai ku kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Azabar da Allah ya sauka musu akan wannan wato amfanin gona, sai su kafirce Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ɗabi'a ce da hali na mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani a cikin wannan ayoyi da Allah ya karanta mana. Lalle dai Allah shine ke saukar da iska. Yanzu a nan in kun lura a cikin ayoyin nan an mana magana ne akan iska, iska nau'i nau'i na iska da Allah yake saukarwa. Akwai iska wacce take tana da amfani ga jiragen ruwa, iska wacce take da amfani ga mutum ya sha, ya shaƙa, ya amfana. Akwai iska wacce take albishir da saukar ruwan sama. Sannan kuma akwai iska wanda take taimaka amfani ya nuna. Akwai kuma iska wacce take ta azaba ce, asara ta zo ta addabi amfaninmu na gona. Duka wannan nau'i na iskoki Allah ne yake turowa yanda ya ga dama, ba wanda ya isa kuma ya hana shi. Shine yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban, Allah ce thiqalan suqnahu li baladin mayyit a wata aya. Kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Kamar yadda muke sako wannan iska, haka muke fitar da matattu daga cikin kabari. Allahu alladhi yursilu riyaha fatusiru sahaban kenan. Allah yana saukar da iska su zamanto tana tafiyar da gajimare ko hadiri ta kai shi inda Allah ya ga dama. Wani a haɗe shi wani guda wuri guda yayi baki kirin, ita zuba, ita walƙiya, ita shida. Wani kuma a rarraba shi, sai kaga hadiri ƙwaya ɗaya ne a gari ɗaya aka ajiye, sai ga garin gaba ɗaya har ambaliya yi. Amma da zaka duba sama sai kaga ƙwaya ɗaya ne kawai. Duka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake. Kuma Allah ya nuna mana ɗabi'ar mu, in da ba mu samu ruwan sama ba muna ɗauke tsammani kamar ba za mu samu ruwan sama ba. Amma idan muka samu ruwan sama, muka samu arziki, wani lokacin kuma sai mu manta da ni'imar da Ubangiji ya mana. Ha, yanzu ma ba abin da yake faruwa ba kenan. Mutane suna cikin talauci, suna cikin ainihin wato matsi, babu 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 ta yawa. An samu dama ana noma a wani gurin, Allah ya yi albarka wa amfanin gona, ana sare amfanin gona. In mutum ya je ya kai barkwanansa, ya ci sa'ar kasuwa, ya samu wasu miliyoyin kuɗi, ko ya kai tattasansa ya ci sa'ar kasuwa, ya samu wasu kuɗaɗe masu kauri, ko ya sare masararsa a daidai, ko ya kaza ɗinsa, ko ya kaza ɗinsa, maimakon ya gode wa Allah, sai kuma kaga yana amfani da wannan ni'imar da Ubangiji ya masa ya kama sabon Allah. A lokacin wani zai nemo mata yana kwana da su, a lokacin wani zai gayyato 'yan fati da kiɗa a rawa, ya ƙara aure a saba wa Allah. Ba wai ƙarin auren ne sabon Allah ba, a cikin yin auren sai a gayyato 'yan fasadi, 'yan ɓarna. Da masarar da zai ci ma bai da ita, da Tattasai da tumatir ɗin da zai je kasuwa ya cefa nema babu. Yanzu ku Allah ya hore masa, ga ruwan sama, ga noman rani an fara yi, alheri ya samu, sai mutum ya juya wa Allah baya, ya zo ya taɓarna, ya ta fasadi. Lallai ɗabi'a ce mummuna, Allah kuma yana kallon mu duk abubuwan da muke aikatawa, kuma ba barin mu zai yi ba. Sannan kuma ɗabi'ar ɗan adam da yake da ita na manta alheri da butulci, shi ma Allah ya mana bayani: wa in arsalna wala in arsalna rihan far'ahu musfarra la dhallu min ba'di yakfurun. Shine a saukar musu da iska, amfani ya bushe, abin da suka shuka ya bushe da sauransu, ko kuma ya nuna, ko dai ya lalace ko kuma ya nuna. Daga baya sai su zo suna kafircewa Allah, suna manta ni'imar da Ubangiji ya musu. Allah ya ce: afara'aytum ma tahrusun, yanzu ba ku ga abin da kuke shukawa ba? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Abin da kuke noma, masarar da kuke nomawa, dawan da kuke nomawa, shin wai ku ne kuke ko mu ne muke, ji Allah. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, yanzu ba ku ga ruwan da kuke sha ba? A antum anzaltumuhu min almuzni, ku ne kuke saukar da ruwan nan daga sama, ko ku mu ne muke saukarwa, in ji Allah. Mutum yana cikin matsi, yana cikin rashi, bai da shi, bai da shi, idan Allah ya bashi kuma sai wa Allah sakayya da mummuna. Mu je aya ta ƙarshe a garan. Na'am.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم، إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
To, abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman afuwa da rangwamen Ubangiji. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.